Tsawon shekaru da dama, duniya ta yi shiru tana kallon yadda wani gagarumin al'amari ke daɗa ruruwa a ƙarƙashin ƙasa. Sai dai kafin mu fara, wannan shine kashi na biyu na shirinmu da muka gabatar kwanaki 2 da suka gabata game da ainihin sirrin tushen nukiliyar Iran da kuma yadda rikici ya fara a Gabas ta Tsakiya tsakanin Isra'ila, Amurka da kuma Iran. Wanda a wannan karo za mu ci gaba domin mu kawo muku cikakken labarin da kuma yadda wannan gagarumin aiki ya zama wani mummunan yaƙi da ake fuskanta a yau. Sai dai kafin mu ci gaba da tarihin, za mu ɗan waiwaya ƙasar Iraki da kuma ƙasar Siriya, wanda a shekarar 1981 ƙasar Amurka ta samu nasarar murƙushe nukiliyar Iraki a wani farmaki da ta yi wa laƙabi da Operation Opera, sannan ta ruguza shirin nukiliyar Siriya a yankin Deir ez-Zor a shekara ta 2007 a wani farmaki da ta kira shi da suna Orchard ko kuma Out of the Box, wato aikin wajen akwati. Sai dai babbar tambaya a nan shine, shin wani irin babban sirri ne ya sa aka kau da kai ga ayyukan shirin nukiliyar Iran a lokacin da suke ƙoƙarin ruguza nukiliyar Iraki da kuma ta Siriya? Domin samun gagarumar amsar wannan tambaya da ta daɗe tana ruɗa duniya, dole ne mu koma baya a shafukan tarihi, mu dubi irin alaƙa da ta taɓa wanzuwa tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu. A zamanin mulkin Shah na ƙasar Iran, dangantaka tsakanin Isra'ila da Iran ba wai kawai tana da kyau ba ne, wata inuwar ƙawance ce mai matuƙar ƙarfin gaske, wanda a shekarar 1954 zuwa 1955 an ƙulla wata gagarumar yarjejeniya ta sirri tsakanin hukumar leƙen asirin Iran ta wancan lokacin, wato SAVAK, da hukumar leƙen asirin Turkiya game da takwararsu ta Isra'ila, wato Mossad. Wannan kwamiti na ƙasashe guda uku an yi masa laƙabi da kwamitin Trident, wanda babban manufar wannan kwamitin ita ce taimakawa Isra'ila wajen fitar da Yahudawa daga ƙasashen Iraki, Siriya da Lebanon a shekaru 50 da suka gabata, domin mayar da su zuwa cikin Isra'ila. Wanda a matsayin sakamako ga wannan shiri, Isra'ila ta ɗauki nauyin tattara dukkan bayanan sirri da hukumomin leƙen asirin Soviet, wato KGB, ke da su game da Iran, inda ta miƙa wa Iran ɗin waɗannan bayanai ta hanyar amfani da Yahudawan Rasha da ke komawa Isra'ila. Bugu da ƙari, a wancan lokacin Iran ce ke ɗaukar nauyin kashi 65 na man fetur ɗin da Isra'ila ke buƙata. A hakikanin gaskiya, bayan Turkiya a matsayin ƙasa mai rinjayen al'ummar musulmi, Iran ce ta biyu da ta amince da wanzuwar ƙasar Isra'ila a wancan lokacin. Sannan wannan alaƙa ta samu ƙarfi bisa wani tsari na tsohon Firaministan Isra'ila David Ben Gurion, wanda aka fi sani da tsarin ƙawayen da'ira, inda Isra'ila ta ɗauki Iran a matsayin babbar ƙawarta ta halitta saboda ba ƙasa ba ce ta Larabawa, sannan kuma tana gefen ƙasashen Larabawan. Wanda wannan alaƙa ta kai ƙololuwa inda har Isra'ila ta kasance tana da wakilai na dindindin a Tehran wanda ke aiki a matsayin ofisoshin jakadanci gabanin a fara musayar jakadu har zuwa shekarar 1979. Haka zalika, bayan yaƙin kwanaki 6 na shekarar 1967, an kafa bututun mai na haɗin gwiwa tsakanin Isra'ila da Iran wanda aka kira da Eilat Ashkelon. Ta nan ne ake fitar da man Iran zuwa kasuwannin Turai. Sai dai amma tambaya a nan ita ce, ta yaya wannan kyakkyawar dangantaka ta rikide ta zama babbar gaba mai tsananin gaske? A shekarar 1979, bayan juyin juya halin musulunci da ya kawo Ayatollah Khomeini kan karagar mulki, an samu wani gagarumin sauyi a idon duniya. Khomeini ya ayyana Amurka a matsayin babbar shaidaniya, yayin da kuma ya kira Isra'ila a matsayin ƙaramin shaiɗan. Wanda hakan ya nuna a bayyane Iran ta yanke dukkan wata alaƙa da Isra'ila nan take, wanda kuma abin da ya biyo bayan wannan lamari ya fi komai ban mamaki. Wannan gaba da aka nuna a fili bata daɗe ba, shekara ɗaya da hawansa mulki, wato shekarar 1980, yaƙi ya ɓarke tsakanin Iraki ƙarƙashin Saddam Hussein da Iran ƙarƙashin Khomeini. A daidai wannan lokacin ne alaƙa tsakanin Isra'ila da Iran ta dawo, amma a ƙarƙashin ƙasa. Isra'ila ta fara aikawa da makamai ga Iran domin tunkarar Iraki, wanda a cewar rahotannin cibiyar nazarin dabaru ta Jaffe da ke jami'ar Tel Aviv, cinikin makamai tsakanin Isra'ila da Iran sai da ya kai kimanin dalar Amurka miliyan 500 daga shekarar 1981 zuwa 1983.
Kuma kuɗaɗen waɗannan makamai an biya su ne ta hanyar man fetur ɗin Iran wanda ake kaiwa zuwa Isra'ila. Wanda wannan shine abin da mutane da yawa ba su sani ba. A cikin wata sanarwa da ya fitar, Ahmad Haidari, wani ɗan kasuwar makamai na ƙasar Iran wanda ya yi aiki da gwamnatin Khomeini, ya bayyana cewa kusan kashi 80 na makaman da Tehran ta saya a lokacin yaƙin Iraki duka an kera su ne a cikin Isra'ila. Sai dai tambaya a nan shine, shin wannan lamari zai a shekarar 1981, lokacin da Isra'ila ta kai hari domin ta lalata tashar nukiliya ta Osirak wanda ake kira Tammuz, Iran ce ta ba da gagarumin goyon baya. A cikin rahoton da jaridar Sunday Times ta fitar a lokacin, an bayyana cewa Isra'ila ta yi amfani da hotuna da taswirori na musamman da Iran ta bata game da cibiyoyin nukiliyar Iraki. An tattauna shirin kai wannan hari watanni da dama kafin ya faru, wanda hakan an yi shi a sirrance tsakanin wakilan Isra'ila da kuma wakilan ƙaddamarwa a ranar 30 ga watan Satumban 1980, amma sai dai bata yi nasarar cimma hakan ba. Sannan har ila yau Iran ce ta ba da izinin jiragen yaƙin Isra'ila su sauka a filin jirgin sama na Tabriz na ƙasar Iran yayin wannan yaƙi. Sannan wani lamari da ya daɗa fito da wannan alaƙa fili shine lokacin da wani jirgin dakon kayan ƙasar Argentina ƙira CL-44, wanda wani matukin jirgi ɗan ƙasar Scotland ke jagoranta, yayin da yake dawowa daga Tehran, tsarin kariyar sararin samaniya ta Soviet ta kakkaɓo jirgin a ranar 18 ga watan Yulin shekarar 1980, wanda wannan hatsari ya bankaɗo asirin irin gagarumin haɗin gwiwar soja da ke tsakanin Isra'ila da kuma Iran. Sai kuma a shekarar 1985, wani babban abin kunya da ake kira da Iran Gate ko badakalar Iran Contra ya faru a zamanin shugaban Amurka Ronald Reagan, inda aka gano cewa Amurka na sayar da makamai ga Iran ta hannun Isra'ila a sirrance. Wanda duka wannan abubuwan suna faruwa ne a lokacin hankalin ƙasashen yamma da Amurka da Isra'ila ya karkata kacokan kan ƙasar Iraki domin gano ko Iraki tana da shirin nukiliya ko makamai masu guba ko kuma makaman ƙare dangi. An kuma mance da Iran baki ɗaya. Sai dai tambaya shine, me ya kawo wannan gagarumin kuskuren leƙen asirin? A cewar wani littafi mai suna Alliance Against Babylon, wato ƙawance kan kabila, wanda John Coley ya wallafa, wannan buri na durkusar da Iraki ba wai manufa ba ce kawai ta siyasa kaɗai. A'a, ya samo asali ne daga tatsuniyoyi na addinin Kiristanci da ke duba ga tarihin sarkin Babila, Nebuchadnezzar, wanda ya kwashe Yahudawa ya hana bautar da su a ƙarni na shida kafin haihuwar Annabi Isa. A cewar rahoton da aka fitar a cikin littafin, wani mai bincike da ƙasar Jamus ya siffanta Babila, wato Iraki, a matsayin wata ƙasa da ke gaba da Ubangiji a cewarsu, kuma wadda take da mummunan tarihi a wajen Yahudawa, yayin da su kuma mabiya addinin Kirista ke ɗaukanta madakata, uwa ga karuwai da kuma masu laifuka. Wanda wannan mahaukacin buri na lallai sai an rushe Iraki ya sa hukumomin leƙen asiri suka yi watsi da Iran, wadda a lokacin take aiki tuƙuru cikin nutsuwa da matuƙar himma kan shirinta na nukiliya. A gefe guda kuma, fararen hula na ci gaba da fuskantar matsin lamba, tsoro da kuma asarar rayuka yayin da manyan ƙasashe ke ƙulla bukatun siyasar duniya domin biyan bukatun gashin kansu. Amma Iran ta fitar da wata dabara domin ta kare shirinta na nukiliya daga kowane irin hari. Iran ta samar da wani tsari na kewayewa da ake kira da dabarun wuta, wato zoben wuta, wanda aka fi sani da ƙungiyar tsayin daka, wato Axis of Resistance, wanda kamar wa ya taimaka wa Gaddafi, wa ya ɗauki nauyin wannan shiri ba tare da duniya ta sani ba na tsawon waɗannan shekaru? Shin akwai wasu ƙasashe da su ma suke da irin waɗannan sirrikan a sirrance? Wanda daga nan binciken leƙen asiri ya sa aka fara bin sahun shirin na Libya, inda ya kai ga gano wani babban masanin nukiliya na ƙasar Pakistan, wato Abdulkadir Khan. A cewar binciken, Abdulkadir Khan shine mutum na farko da ya ƙirƙiri wata baƙar kasuwa, wato black market, ta sayar da kayayyakin nukiliya. Yayin da jami'an leƙen asiri suka lura da tafiye-tafiyen Khan, suka gano cewa yana yawan kai ziyara a ƙasar Iran da kuma Siriya. Wannan bayani ya jagoranci daƙile shirin nukiliyar Siriya a shekara ta 2007 ƙarƙashin aikin Operation Orchard. Amma sai dai a ɓangaren Iran lamarin ya riga ya ci tura, domin a shekarar 1986 zuwa 2003.
Iran ta yi aiki tuƙuru ba ji ba gani yayin da hukumomin leƙen asirin duniya suke bacci. Shirin nukiliyar Iran ya riga ya zama gaskiya a idon Isra'ila da kuma Amurka. Sannan Iran ta riga ta kewaye Isra'ila da dakaru na zoben wuta a shirye domin kai hari kan Isra'ila. Sannan kuma Iraki ta faɗa hannun Iran a matsayin kyauta akan faranti na zinare daga ƙasar Amurka. Bayan da Iran ɗin kuma ta nutsar da Amurka a cikin ƙasar Iraki. Wanda a halin yanzu, masu sauraro, yayin da duniya ke kallon abin da ke faruwa, babbar tambayar da ta rage ita ce: me yasa gagarumin shirin nan na hukumar Mossad ta Isra'ila domin lalata shirin nukiliyar Iran a shekara ta 2005 ya faskara a mintunan ƙarshe? Sannan me yasa tsohon shugaban Amurka George Bush ya fasa yin amfani da ƙarfin soji kan Iran a watan Satumban 2007, duk da cewa an sanya watan Junairun shekara ta 2008 a matsayin wa'adin ƙarshe na aiwatar da aikin? Kasa gudanar da waɗannan hare-hare guda biyu da kuma gudanar da tattaunawa marasa iyaka tsakanin Amurka da ƙasashen yamma a gefe guda da Iran kuma a ɗayan gefen su ne suka jawo muka wayi gari yau a cikin wata wuta da ke ci tsakanin ɓangarori biyun. Wutar da watakila ita ce babi na ƙarshe a wannan gagarumin labari na siyasa da leken asiri da duniya ba za ta taɓa mantawa da shi ba. A ƙarshe, ku ci gaba da bibiyar mu domin samun fasaha, tarihi da kuma labaran yau da kullum. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.